Wallahi tana da ban tsoro ƙwarai da gaske, domin irin abun da ake a ce an tura an kora mutane fiye da mutum 100 cikin daji kamar shanu da awaki, kuma an tafi da su. Wato na farko dai ita shi mulkin dimokuraɗiyya a koda yaushe ana ganin ya fi wanda ba na dimokuraɗiyya ba, na soja kenan, saboda al'umma suna samun dama su zaɓi shugabanninsu, kuma idan bayan shekara 4 suka ga abin da aka yi musu bai musu ba, su sake zaɓen wasu. To amma akwai babban matsala da take damun mutanen Najeriya, musamman talakawa, shine matsalar talauci da jahilci. Domin shi talauci da jahilci yana iya kawo kowane irin matsala. A shi ya sa lokacin zaɓe sai ga waɗansu sun zo ba su da wani tsari na ƙwarai, sun yi amfani da dukiyoyinsu, kuɗi, sun samu an zaɓe su. Don haka irin wannan abubuwan ne suka samu ɓata tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Amma dai ina ganin insha Allahu yanzu kowa ya ji a jikinsa. Nan gaba ina ganin talaka za su tashi tsaye a koma ma Allah, a zaɓi shugabanni na gari waɗanda za su kawo canji da gyara a rayuwar al'umma. Ai babban matsalar da ke akwai ita ce, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, Allah ji kansa, ya faɗa, bai yiwuwa gwamnati a yi awa 48 kaga wata matsala an kasa kawo, an sha kawo maganinta, sai in shugabannin ba da gaske suka ba kuma tsakaninsu da Allah suke yi ba. Don haka matsalar tsaro da ke akwai yanzu a Najeriya da matsalar talauci, wannan abubuwa ne waɗanda shugabanni, in Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an sami masu jin tsoron Allah, domin shi ita rayuwar ɗan adam, musamman 'yan Najeriya, kaga yawancinmu daga musulmi da kiristoci ne, kuma kowane munan ya yi imani da akwai Ubangiji, akwai kuma duniya, akwai lahira. So wanda yake ganin akwai lahira kuma ya yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, ya san cewa wannan rayuwar da ake da ita a yanzu abin tambaya ce. Duk abin da ka yi za a tambaye ka. In ka yi alheri ka ga alheri, in ka yi sharri, in ba ka yi alheri ba ka ga akasin haka. Don haka ina ganin a matsalolin da muke ciki yanzu, musamman na taɓarɓarewar tsaro a wannan ƙasa, abu ne na a jawo hankalin gwamnati da hukuma gaba ɗaya su tashi tsaye, su ji tsoron Allah, su gyara. Babban matsala tana daga shugabanci, domin kamar na faɗa, idan aka samu shugabanni masu tsoron Allah, ba masu son kansu ba, ba sa aiki da son zuciya, to insha Allahu za su tashi tsaye su tuna da cewa kowanensu zai tashi gaban Ubangijin shi a lahira kuma za a tambaye shi. To idan shugabanni za su tashi tsaye tsakaninsu da Allah, za su sha maganin matsalar tsaro da talauci da jahilci. Wannan abubuwan guda uku in aka yi maganin su, to al'umma za su samu walwala a ƙasa insha Allah. Ai rashin tsoron Allah duk shi ya kawo wannan. Su kansu talakawa ya kamata su tsaya tsakaninsu da Allah, su zaɓi shugabanni na ƙwarai na gari. To idan aka zaɓi, kai ka gani da kanka, ka san wannan mutumin ya zo shina raba maka 'yan kuɗi da wasu kayan abubuwan zamani a kan shi, ka bi shi, kai ma ka san ba zai ma adalci ba. Don haka da talakawan da shugabannin da ake zaɓa sai sun canza rayuwarsu, an koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala, an ji tsoron Allah, insha Allah Allah zai kawo gyara. Babban matsalar da ake ciki nan, kamar yadda ka faɗa, wato shi matsalar tsaro a ƙasar nan yanzu, tsoron da nake ji ma a ce an hana noma a arewa. Domin wannan halin da ake ciki yanzu, idan ba a tashi tsaye aka yi maganin waɗannan 'yan ta'adda ba kamin damana ta sauka gaba ɗaya, to matsalolin da ake ciki yanzu Allah ya san abin da zai faru. Domin a yanzu ana cikin tsanani, abinci ya buwaya, mutane ba sa iya samun abin da sun ci, to ballantana a ce ba a samu aka yi noma ba. Saboda haka ina kira ga shugabanni Su ji tsoron Allah, su dibi Allah, su dibi talaka, a gyara, a yi ƙoƙari a kawo mana ƙarshen wannan matsalar ta tsaro, kuma a yi maganin talaucin da ake ciki yanzu, domin al'umma suna cikin wani yanayi. Na farko, a ɗauki matakin taimaka ma jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda da SS da civil defense da duk wanda yake ta'ammali da faɗa da waɗannan miyagun abubuwa, a taimaka masu, a ba su kuɗi wadatacci na albashi da allowance, sannan a kawo musu kayan aiki na gari, sannan a tabbatar da cewa ai musu wani tsari wanda mutum ya san cewa in ma ya bar aiki, fanshon shi zai wadace shi. Sannan idan kuma ya rasa rayuwar shi a wajen wannan aikin da ake yi, ya ga cewa wani ɗan uwan shi ya rasa rayuwar shi, an ɗauki nauyin 'ya'yansa, ba a bar su sun tagayyara ba. Idan aka gyara masu albashinsu, aka ba su kayan faɗa, aka ba gyara musu pension, aka hito musu da hanyar da za a kula da su 'ya'yansu ko bayan rayuwarsu, ina tabbata ma insha Allahu za su da sadaukar da rayuwarsu su je su yi faɗa da wannan 'yan ta'adda a kore su. Wato shi tsarin mulkin Najeriya ya riga ya faɗi aikin gwamnatin jiha da aikin gwamnatin tarayya wajen tsaro da wajen tattalin arziki da gudanar da gwamnatin ba. Don haka ba yawa a ce an samu saɓani, ba saɓani ake samu ba, domin shi gwamna yana iya zuwa a kowane lokaci ya ga shugaban ƙasa, ya kai kukansa, a yi mashi abin da shi ya fi ƙarfinsa. Shi kuma shugaban ƙasa wajibi ne ya diba, domin in ba zaman lahiya a jiha ɗaya, ƙasa ba za ta zauna lahiya ba. Ba tsammanin wannan zai kawo, domin shi ministan tsaro aikin shi daban, babban minista aikin shi daban. Idan ma yana ganin ana ganin bai iya zuwa ya ga ministan tsaro ƙarami, me yasa ba zai je ga ministan tsaro babba ba? Saboda ka bar tsammanin wannan matsala ce a nawa gani. Kamar na ce ma, ban tsammanin akwai wata matsalar da ya kamata ma sai an zo. Mu yanzu a zaman misali a Zamfara, in ka lura an gani da ni da tsohon gwamna Mamuda Dallatun Zamfara da Abdulaziz Yari da shi ƙaramin ministan tsaro ba Alhaji Bello Muhammadu Matawalle. Mun zo mun zauna a matsayinmu na musulmi 'yan jihar Zamfara. Na farko mun yahe mu juna, mun yi alkawali za mu yi aiki tare, mu ga cewa mun taimaka ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da shawarwarin da ya kamata a yi, a ga cewa an samu sauƙi a jihar mu ta wajen tsaro da talaucin da ake ciki. Don haka bayan mun tattauna, yanzu muna jiran insha Allah za mu je mu ga shugaban ƙasa. Bayan mun gan shi za mu ga gwamna, sannan mu ja sauran masu faɗa a ji a jihar da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da sauran shugabanni, a zauna a tattauna mu ga ya zami mu samu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mahita halin da ake ciki. Ai tsarin mulkin Najeriya shi ya kawo halin da ake ciki, domin tsarin mulki ya ba ƙananan hukumomi iyaka aikin da za su yi, ya ba gwamnatocin jihohi abin da za su yi, ya ba gwamnatin tarayya abin da za ta yi. Da in ba an gyara tsarin mulkin ba, a ko da yaushe gwamna zai yi nashi aiki, shugaban ƙasa ya nashi, ƙaramar hukumar mulki tana ƙarƙashin gwamna sai abin da ya da ita. Sai an gyara. Idan aka ɗebe ƙaramar hukumar mulki ta koma tana ganin tana samun kashin kanta, tana samun nata kuɗi daga gwamnatin tarayya, kuma tana da majalisar da za ta tsaya ta yi mata ta diba, ta yi mata dokoki da tsare-tsaren da ya kamata a yi. To a wannan lokaci za ka ga muna da gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi. In ba an yi wannan gyara na tsarin mulki ba, to a koda yaushe ƙaramar hukumar mulki tana ƙarshen gwamnatin jiha. Wallahi tana da ban tsoro ƙwarai da gaske, domin irin abun da ake a ce an tura an kora mutane fiye da mutum 100 cikin daji kamar shanu da awaki, kuma an tafi da su, sai ana neman kuɗi a bayar kamin a sako su, mutum 100 da wani abu. To ka san cewa gaskiya babu tsari.